Assalamu alaikum yanzu tsakar gida, barkamu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina mai neman afuwar ku bisa ga alƙawarin kawo muku ƙarashin labarin Bakar Shuka da ne a wancan lokacin, kuma aka samu akasi hakan bai yiwu ba, wanda a madadinsa na fara kawo muku labarin Izgilanci. Wanda hakan ya faru ne sakamakon ɗan tsaiko da aka samu, wanda sai an za mu samu ci gaba da kawo muku ƙarashin labarin. Don haka ina mai farin cikin sanar da waɗanda suka fara jin labarin tun daga farko cewa da yadda Allah a yau za mu ci gaba da wannan labari na Bakar Shuka. Wanda kafin nan zan saka muku ƙarshen kashi na 18 da kuka ji a baya, inda daga nan kuma za mu ɗora da kashi na 19 an jima da yadda Allah. Ga wanda kuma ba su fara sauraron labarin daga farko ba, za su iya sacin ɗansa a wannan tasha. Na kwar kullum Umar Mai Sanyi, dimamin tsakar gida. Ƙarfe 2n dare tana zaune zaman dirshan a ƙasan tiles a falo, ba kuka take yi ba, sai dai bala'in da take ji deep down. Gara kukan su dubu. Ba zato ba tsammani sai ganin shi ta yi akan ta tsaye. Ta daga kai ta kalle shi ba tare ta yi magana ba. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Diana," ya kira sunanta cikin taushin murya. Kamar ba za ta ɗago ta kalle shi ba, sai kuma ta ɗago. Zubewa ya a gaban ta bisa gwiwoyin shi, ya faka shi idan ta cikin zafin nama. A Jalal ya shaƙa mata wani abu a hancinta. A galabaice tana marisa ta kalle shi, haɗi da cewa, "Me ka shaƙa min?" Bai ta yi lu za ta faɗi, ya tare ta, ta faɗa jikin shi, ya saɓe ta a kafaɗa tare da yin waje da ita. Da nesa da gidansu ya kai ta inda za ta iya hango gidan nasu tarwai, ya ciro wata ƴar kwalba a aljihun shi ya shaƙa mata a hancinta. Bai fi minti 5 da shaƙa mata abin ba ta farfaɗo. Zumbur ta ta miƙe ta ja baya. Kanta ta kalla sosai, kana ta fara waige-waige, ta kasa fahimta inda take. Ta haɗe kafin ta fahimci a inda take. Ta juya ta fuskance shi, magana tana sarƙewa ta ce, "Menene kuma?" Murmushi ya saka mata haɗi da kallon cikin idanta, ya ɗage mata gida ɗaya, tare da nuna mata gidansa da idan shi. A ɗan tsorace ta juya ta kalli gidan, ganin bata ga komai ba, ya sa ta sake kallon shi ta ce, "Me kake shirin aikatawa?" Bai magana ba illa murmushin da ya sake yi mata, haɗi da sake nuna mata gidansa da idan shi. Gidan ta zuba wa ido na wajen minti 5 amma shiru. Wata yar mahaukaciyar ƙara ce ta saka ta yin shirin dole, sai da ƙasar wajen ta yi girgiza. Ji kake durum dam, yadda ka san ƙarar fashewar dutsen Zuma Rock ko gigitacciyar tsawa da ake yi lokacin damuna. Durƙushewa ta yi a ƙasa gami da sanya tafukan hannayenta ta toshe kunnuwanta. Iface-ifacen mutane da salati ta fara juyowa, a hankali ta zame hannayenta daga kan hannuwanta. Wani rikitaccen tsoro ne ya ziyarce ta lokaci ɗaya tana daga durƙushen, amma tana jin da kafarta da jikinta ke rawa. Da kyar ta tattaro ɗan ragowar ƙarfin da ya rage mata, ta miƙe. Kallon shi take yi tana son tambayar shi ƙaran me, amma ta kasa motsa ko da bakinta balle ta iya farta ko da kalma ɗaya. A fahimta abin da take son tambaya ya saka shi sake nuna mata gidansu da ido. Tsoro, firgici, tashin hankali ne suka hana ta juyawa ta kalli gidansu. Hannun shi ya ɗora saman kafaɗarta, ya juyar da ita. Idanta ne ya sauka akan gidansu da ke ci da wuta irin mahaukaciyar wuta ɗin nan. Wata irin rawa kafarta ta ɗauka. Kakakakaf. Kaf kaf kaf. Jiri ya ɗebe ta ya watsar gefe. Kwakwalwarta ta tsaya cak, zuciyarta ta daina bugawa. Komai nata ya tsaya cak ya daina aiki. Yanda ka san mutum mutumin da aka dasa ta koma. Tana ganin mutane na ta ihu ana tururuwa zuwa kai taimako, amma ta kasa ko motsi. Akan idanuwanta iyayenta, mijinta, yayyanta, ƴan uwanta da ahalinta gaba ɗayansu kaf suka ƙone kurmus. Tana jiyo salati da ihun azabar fitar ransa a cikin kunnenta, amma babu yadda za ta yi. Duk iya ƙoƙarin mutane sun kasa tunkara gidan saboda tsananin ƙarfin wutar. Daga nesa ma suna jiyo hucin wutar, balle sun je kusa. Ko mutum ɗaya ba iya cetuwa ba, har ma'aikatan gidan sun ƙone. Jama'a sai tururuwa ake yi ana salati. Ba za ta taɓa manta wannan bakar ranar ba, ranar da ta rasa kowa nata a duniya, ta zama ita ɗaya tilo tana reto a duniya. Hoton wannan mummunar ranar ba zai taɓa guguwa a cikin ranta ba. Babu abin da ke motsi a jikinta, har idan ta baya motsi. Ya dai tsaya cak akan gidansu. Murmushi ya haɗi da sunkuyawa ya kama hannunta ya ja ta baya. Ba mu so kamar raƙumi da akala ta bi shi sukuku. Duk inda ya cire kafa shi nan za ta ɗora tata, kamar mutum mutumin da aka sassaƙa da ice. Babu abin da ta sani, ta manta komai da kowa. Ita kanta ma ta manta wace ce ita, babu abin da za ta iya tunawa. Yana riƙe da hannunta suka isa can nesa inda ya ajiye motar shi, ya buɗe mata gaban motar ya ce, "Shiga." Amma ko gezo ba ta yi ba. Da kanshi ya saka ta cikin motar ya zaunar da ita, kana ya zagaya ya shiga ya ja motar. Bai tsaya ko ina ba sai harabar gidan shi. Ya fito ya zagaya ya ɗauke ta yi cikin gidan da ita. Saman bene ya hau da ita, ya shiga ɗaya daga cikin bedrooms ya shimfiɗe ta a saman gado. Ya juya zuwa fridge ya buɗe ya ɗauko kwalbar ruwan allura da sabon sirinji. Ya ja ruwan allura ya kifa ta tare da mayar da gashin kanta gefe. Ya mata allura a ƙeyarta. Wata irin jijjiga jikinta ya ɗauka lokaci ɗaya, haƙoranta suka riƙa kaf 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 kaf. Bakin cikin idanuwanta ya ɗauke sai farin, wal idan tana farfarfar. Ta daɗe haka kafin jikinta ya saki ta kwanta laƙwas. Kwashewa ya da mahaukaciyar dariya tare da faɗin, Na yi miki alluran mantau, na shafe miki duk abin da yake cikin kwakwalwarki. Kin yi losing memory, sai abin da na sanar da ke zaki yadda. Ni kaɗai ne zaɓin ki, kamar yadda na faɗa miki a baya. Abin da na ga dama da shi zaki yadda dole. Ni ne dolen ki, sai yadda na ga dama zan yi da ki. A nan muka tsaya a labarin Bakar Shuka kashi na 18, kuma insha Allah daga nan za mu ci gaba. Wanda dai ƙarashin labarin ba yawa ne da shi sosai ba, amma dai gara a ce mun karkare a san cewa an ji ƙarshen labarin. Mu kasance da ku an jima da Allah inda za mu ci gaba da wannan labari. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata. Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki. Sai na mai da kuɗi gida ka.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Yar uwa, glowing kike nema? Gyaran fata kike so ko gyaran jiki? So duk abin da kike nema, Royal Jelly, Royal Jelly, yar uwa, duniya ne. So Royal Jelly duk abin da kike buƙata insha Allah zai samar miki da abin da jikinki yake buƙata. Idan kiba ce ta miki yawa, kina da kitse mara amfani a jikinki, in kina using Royal Jelly zai narkar da wannan kitsen mara amfani ya fita daga jikinki. So idan kuma rama ce ta miki yawa, Royal Jelly zai sa ki kumari, ki kyau, ki sumul sumul. Idan fata ki, yar uwa, nan karwa ce a fata ki, a'a buga'at ne, ma'ana duga-duga na kuraje, baki-baki ne a fataki, ya mushewa ta fara yi kamar na tsufa, ke kowace irin matsala ce na fatan ki, in kina amfani da Royal Jelly zai za ta yi glowing, ta dinga kyau, tana sheƙi, ta yi kalar hutu, skin yayi duk madara. Haba yar uwa, jiki duk madara. Sannan fa ba wai iya gyaran fata kawai Royal Jelly yake ba, gashin kanki ma kansa idan kina amfani da Royal Jelly zai gyara miki shi, yayi laushi, yayi kyau kamar kina shampoo, kuma sannan ya dinga sauri yana tsayi, ya hana shi karyewa. Idan ki zai yi fari kar yayi kyau, gashin giranki, gashin idan ki duk sai ya fi ya gyara su, farcen ki zai yi kyau, komai na jikin ki sai ya gyara, breast ɗinki, mazaunan ki duk sai sun fito sun yi kyau. Ke ko shayarwa kike, idan kina shan Royal Jelly zai gyara miki jaririn ki yayi kyau, ya ƙara mai lafiya, ke ma kuma zai ƙara miki lafiya, sannan kuma zai ƙara miki ruwan nono. Sannan har mai ciki za ta iya amfani da Royal Jelly. Royal Jelly idan kina da hawan jini, in kina shan shi yana daidaita miki hawan jini. Haka idan kina da suga, in kina amfani da Royal Jelly daidaita miki shuga ɗinki. Royal Jelly duniya ne. Yar uwa, karki bari a baki labari, ki zo ki amfani da Royal Jelly. Sannan Royal Jelly ana kawo mara kyau, ki amfani da Royal Jelly na kamfanin Sidrihan Beauty. Royal Jelly ɗin mu original ɗin ne. Royal Jelly duniya ne. Royal Jelly yana cire tumbi fa. Royal Jelly yana zazzage kibar ta yawa. Royal Jelly duniya ne, duk abin da ke jikin ke buƙata Royal Jelly zai samar miki da shi. Don haka kar ki bari a baki labari. Fatan ki zai yi smooth, yayi kyau fa. Fatan ki kin ga dainawa, ina amfani da Royal Jelly zai saki haske mai kyau, ba irin haske na bleaching ba. Royal Jelly in dai glowing ne na fata, Royal Jelly kuma sannan yana mai da tsohuwa yarinya, yarinya ya mai da ita jariri.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Yana gyara can yana gyara
Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki.
Don haka
Sai na mai da kuɗi gida ka.
Royal Jelly duk abin da jikin ke buƙata zai samar miki shi insha Allah. Kun gan shi original din na kamfanin Sidrihan Beauty insha Allah. Kun gan sa.